Na to, okay. Malama, don Allah ina neman shawara ne. Ni dai tunda na yi aure ban san daɗin aure ba. Yanzu shekara 3 kenan. Gashi muna yawan samun saɓani da mijina, abin yana damuna. Gashi yana da haƙuri, amma haƙurin nashi ya kai ya kusa ƙarewa a kaina. Kuma gaskiya ban san me ke kawo mana wannan faɗan da shi ba. To wannan ma is a very good question. Ta yi magana an yi aure shekara 3 bata da ni'ima. Abubuwan da yake kawo irin wannan, na farko, kullum na faɗa, idan mace kika ga bata samun ni'ima wurin kwanciya, na farko auren dole yana kawo shi. Idan gidan da aka cika matsala da wannan estrogen da yake guiding din mace a jikinta ko da yaushe, wannan estrogen da muke magana, estrogens wani irin ƙwayoyin halitta da suke son hutawa. Idan kuka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira mata da kayan karau, shi yasa ake ba mu ci, a ba mu sha, mu samu wuri mu natsu. Shine estrogens din suke. Yanzu shi yasa maganin mata ya fiye yawa, saboda ko da yawa, saboda zirga zirga, kai yara makaranta, ba kwanciyar hankali, kin tafi aiki, a ina na fito nan, kina ta zirga zirga, kina ta fama. To wannan yasa estrogen din mu a not settle, sai ki ga baki da sha'awa. To abubuwan da yake kawo na farko dai, kamar na ce, akwai auren dole ko. Na biyu, akwai cututtuka irin kan su infections, akwai kuma cututtuka na jinnu da yake kawo wannan. Muna ganewa? Sannan akwai kuma a namiji da ko yana da problem, ba iya gamsar da ita. In dai ba iya gamsar da ita, tabbas gaskiya ana samun matsala wannan. To wannan kamar na ciwo, muna kamar candidiasis, muna da PID, UTI, cystitis, su ashe syndrome, akwai yeast infection, akwai kidney infections, suna nan ne daban-daban irin wayannan. Akwai su PCOS ma yana da cikin abun da yake kawo irin wayannan abubuwan. So idan kika same kina da irin wayannan, medical sai a duba a gani me ne matsalar. Sannan akwai wanda muke faɗa kamar na aljanu. Yawanci idan mace tana da ashik, tana da jinnu ashik, tana da irin wannan problem. So irin wayannan matan, you'll have to sit down with them, sai a ga meye ne. Wani lokacin, kamar da na faɗa, zaki samu mijin ba iya jima'i a minti 2 ne, minti 3, so ba ya kai mata wuri wuri ma, so sha'awar ta sai ya mutu, don ba ta so ta zama yar iska, sai ya ta rasa na mene. To namiji, abin da yasa kullum kullum ake samun irin wannan matsalan, idan shi yana so ya biya buƙata, ke kuma ga kinan dingim. Wani lokacin ma sai ki ga mata ba ta so a yi ta kaiwa kai komo, ana faɗa kai, to tabbas ana samun matsala. Ta nema magani, gaskiya akwai mafita. Mata, akwai yanda sha'awar mace yake, ko ba komi, ko mun lalace ki, zaki samu da akalla ba ƙasar ba, ko so ɗaya a wata zaki iya samun sha'awa. Wannan shine don mata sun bambanta. Akwai wanda 24/7 tana da sha'awa, 24/7 tana da sha'awa, wannan tana da sha'awa. Akwai wanda ita ba ta da shi, sai don lokacin da namiji ya neme ta, sha'awar zai iya tashi. Akwai wanda kwata-kwata ita haka Allah ya yi ta, amma dai za ta iya tashi, sha'awar na tashi once in a while. Mun gane bambanci? Mun gane wannan bambanci? To wannan shine. Sannan kuma ina roƙon mata, idan kika samu irin wannan matsalan, ina ba da shawara ko da yaushe ki samu habbatu sauda, ki tafasa shi, ki dinga shan shi da zafi da zuma. Wani lokacin idan mahaifanki akwai sanyi, akwai matsala. Ki yawaita lalle, normal lalle, natural lalle, ba irin lalle da zane-zanen da ba, natural lalle, musamman a tafin kafanki, yana tarewa mace ni'ima. Sannan abin da ya biyo baya shine ki daina abubuwan da zaki dinga dariya kakal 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 anyhow din. Dariya na bata hormones din mace, yana iya kawo miki wannan matsalan shi ma. Muna ganewa? Sannan kuma zaki iya samun kaman su lemon grass haka, su na'ana, ki tafasa shi, ki sa zuma, ya zame miki shayin ki, kina shawa, abin da zai sa da mahaifanki yayi zafi. Sannan akwai kamar luban zakar, shine Arabian gum ko Arabic gum ko, sai ki tafasa shi ma, ki dinga sa zuma a ciki kina sha, yana ƙara wa mahaifa dumi. Sannan da same time ana iya tafasa habbatu sauda a dinga tsarki da shi. Da in yayi dumi haka ɗin nan ba, ki dinga, in yayi kika tafasa shi yayi miki daidai, sai ki dinga wanke al'auran ki da shi. Insha Allah rabbi zaki samu a sauƙi.